Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke ganin mu lokaci lokaci kuma da kowane gari a faɗi a Najeriya inda muke kewayawa muke kawo muku wannan program, hira da yaran 'yan dambe da manyan 'yan dambe a faɗin Najeriya. A yau Juma'a, wato muna 9 ga wata, 9 ga watan 6 2023. Yau gashi Allah ya kawo ni garin Gawan Bature, na kawo ziyara a wannan gari. To, wannan gari da na shigo, alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo, na ci karo da Alin Bata Isakka. To amma dai da yawa mutane kun san wannan fuskar, kuma da yawa mutane da suke cewa Alin Bata Isakka ya ɓuya. To amma yanzu dai da farko, Ali, ka yi wa masu saurare bayanin sunanka tun dai da an riga an san ka da kuma abin nan kafin mu ɗora hira da.
Gaskiya ne, ina ma kowa da kowa barka da Juma'a. Kuma ni suna na Dan Alin Bata Isakka, wanda wannan suna dai kowa ya san shi. Wanda bai san shi ba to dai baya kallon wannan hakan wasan namu.
Gaskiya ne. To Alin Bata Isakka, kafin mu ce komai, kafin mu shiga hirar da za mu yi, akwai abokinka wanda labari ya zo mana yanzu yanzu, wanda Allah ya masa rasuwa, wato wanda ake ce masa Jafar na Ebola, wanda Allah ya masa rasuwa. Da farko, ya ƙarin haƙuri na wannan aboki naka?
Allah haƙuri sai ma'aiki. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, to amma kana naka Allah na shi. Duk yadda kake son mutum, duk lokaci ɗaya Allah zai ansa abin shi.
Gaskiya ne.
Ya mun kowa wannan akwai ranar shi, kowa dukkan mu nan ba wanda baya jiran wannan rana.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
To alhamdulillahi, bayan kun ji bayan rasuwar wani bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, wato Jafar na Ebola, a wannan rana, ko da ke an ce jiya ne ya rasu, wato ranar Alhamis, yau ma ya rasu, yau Juma'a, yau da asuba ya rasu. Allah ya masa rasuwa. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta namu zuwa. To masu kalmar sauraron mu, kun ji bayanin Alin Bata Isaka a wannan lokaci, kamar yadda ya gabatar muku da kansa cewa da sunansa Alin Bata Isaka. Mutane da yawa suna cewa yanzu damban binni ya gagare ka, an koro ka ƙauye, sai damban ƙauye kake iyawa, baka iya damban binni. Me zaka ce da wannan?
To ai damben ƙauye, hata tsofaffin 'yan dambe kamar su Jafaru, su Mamman ɗan sa inda suwaye suwaye, ba wanda ba sa zuwa ƙauye su dambe. Kuma duk ƙauyukan nan da muke zuwa mu ma yanzu, duk ko a tale sun zo sun yi dambe a ciki kafin mu, sun mu ma sun zo sun yi, kuma sun shiga birnin, kuma sun shiga ƙauyen. To ka gani, mu ma dole mu shiga.
To baka ganin mutane cewa suka yi gani suka kai ka ɗauko kayanka ga baki ɗaya ka zo ka tare a ƙauyen su, suna zuwa suna yin dambe suna koma, amma kai an ga kai ka zo ka tare, ko matasa ne wanda suke tashi yanzu kake gani suka koro ka, wanda kake ganin ba za ka iya tsaya ka buga dambe da su a can ba?
A ba kai ka sani musu babu, in dai damba ne, in dai damba ne, ni ba wani wanda zai ce wai ya kora ni wai na tafi, babu wannan. Ka san ita dambe da take, mutum ko buge ne, ni ma ina sa ran Allah da in dai za mu yi yau mu yi gobe na rama. Kuma da man ka san ita wannan din mu haka take, amma ni ba wani wanda ya koro ni wai ya ce wai ya koro ni na koma damben wai ƙauye, babu wannan.
Alma ce saka abin da ya sa mutane suke faɗa haka a wannan lokaci, an ga a wannan lokaci ne wanda kudu take buƙatar agaji, take buƙatar 'yan dambe, wanda ana ganin bayan shuɗewar Ebola da ya ritaya a dambe, babu wasu masu tasowa wanda da aka sa a gaba, irin kamar a ce Alin Bata Isaka, Rabe Bagon Ebola da sai sauransu 'yan matasan nan. Duba da za a ce kowa yanzu yana so ya ga ya kyallara, ya ga inda za ku zo ku tare wa kudu yaƙi, amma kuma an nemi ku an rasa a birnin. Gashi nan sai kudu ake ci da yaƙi gari gari, in ka ji za ga an bige kudu nan, an bige kudu. Kudu za ku zo ku tare kudu wannan yaƙi, amma an neme ku an rasa. Yanzu dai sai yanzu kamar misali za mu ce mun rakaɗo wannan gari, ƙauyen Gawan Bature, mun zo mun same ka a wannan gari, wanda an ce a nan ka zo ka yi kamfin guda ma, an ce an baka gida guda ma ba ruwanka, a nan kake a zaune a wannan. Me za ka ce da wannan?
Maganar gida guda, ai ni Gawan Bature kamar gida ne a wajena, saboda ni tun ina ƙarami ni a nan garin na tashi. A nan garin aka zo aka ɗauke ni aka kai ni Kano, kuma na je duk inda zan je. Kaga ai ba zan mance da nan garin ba.
Gaskiya ne.
Zan iya cewa kamar mahaifata ne, tunda tun ina ƙarami nake nan na girma, na fara tashi, na tasa tun kafin suna na ma ya tafi wani waje inda ma ni ban je ba.
Ina nan garin aka ɗauke ni, daga nan garin aka kai ni Kano. To ya za a mance da garin nan? Kuma an mun abubuwan da ban taɓa mancewa da su ba. To ya za a mance da garin nan? Kaga ai ba zan taɓa mancewa da garin nan ba. In ma an ce wai an ban gida na zauna, ai duk wannan ba wani abu ba ne. Tunda dai a nan garin na tashi, akwai lokacin da ban kai ba ana mun, to ban tana yanzu na kai dan an mun, ai kaga ba wani abu ba ne. Ka gani?
To yanzu Aliya, zaka da kalubalen da mutane suke ta ƙoƙarin cewa ku dawo ku zo ku tarewa kudu yaƙi a cikin, mu ce a cikin faɗin Najeriya, wanda yanzu kawai an ga Guramaɗa suna cin karensu babu baka, Jamus suna cin karensu babu baka, kuma ana ganin ku har yanzu da ragowar ƙarfin ku wanda za ku iya fitowa ku zo ku yi maganin wannan matsala, kuma ku aka sa a gaba, ku aka sa a ido. Ya za ka gaya wa masoyanku wanda suna nan suna ta jira su ga bayyana ku? Eh, ran an ga dan bayyana ka kilif ka bullo a jihar Kano, sai aka neme ka aka rasa ka, kuma yin walƙiya ka kuma guduwa. Shine nace ni ba zan iya zama ba sai na biyo ka har nan, na zo na same ka tukun nan ka gaya wa masu saurare da masu kallon ka, ka gaya musu dalilin da yasa ba za ku zo ku ture kudu wannan babban yaƙi wanda ana ganin cewa gashi har wasu ma suna dan fita daga ciki. Ko a kwanan nan ma kun yi asarar da wani ana ce masa Dogon Aleka wanda ya fita ya koma ɓangaren Jamus, kuma ana ta tunanin da ya dawo ɓangaren Jamus gashi har ya dan fara kashe 'yan kudu, ana tunanin za ku iya zuwa ku zo ku share shi, ku wucewa kudu haushinsu, kuma har yanzu ba ku zo ba.
Gaskiya ne. Daman abin nan, maganan nan tana cikin raina, saboda akwai maganganun da daman da nake so in yi, wanda ina so in Allah da manyan kudawanmu da 'yan kallo da 'yan dambe, in Allah ya so ya da ina so su ji wannan abin, saboda wannan abin da zan faɗa yana da matuƙar mahimmanci a gare ga kudu. Saboda yanzu in ka duba gaba ɗaya 'yan dambe kudu, arewa, Gurmaɗa, ba inda suke da matsala ya kudu. To wannan matsalan ba komai ba ne. Kaga na farko, 'yan damben kudu kansu ba a haɗe yake ba, 'yan kallon kudu kansu ba a haɗe yake ba. Sai ka ga mutum wai ba kudu ne mutum, amma mutum ɗaya yake so. Kaga wannan abun ba yi ba ne, ko ba gaskiya ba? In dai kana ba kudu, to kawai ka ce duka kowa naka ne, ko ƙarami ne a kudu to naka ne, ba wai ka ware mutum ɗaya ba wai ka ci kawai shi za ka yi muwa. Kaga wannan dole ya kawo rawa. Yanzu kaga yanzu akwai iyayen gidanmu kudawa ne, amma wasu ba sa magana da wasu, kuma wai ana kudawa ne amma ba a magana da wasu, ana gaba. Akwai wasu kuma ƙananun 'yan kallon kudawanmu wanda su suke kai munafinci wajen manya-manyan masu gidajenmu, su je su faɗi abin da ma mutum bai ba a ce yayi. Kuma su kaga masu gidajenmu su wasu za su ɗauka, wasu kuma ba su ɗauka ba. To ka gani irin wannan abun dole ya ba mu matsaloli da yawa a kudu. Yanzu kaga kudu ba mu da haɗin kai gaba ɗaya kudu.
Misali ga ku 'yan dambe ko kuma gawa?
Da mu 'yan damben da 'yan kallon namu wasu ba haɗin kai, duka ba mu da haɗin kai.
Yanzu ya za a gyara?
To wannan gyara yana wajen manyan iyayen gidajenmu. Ya kamata su haɗa kansu dukkan su ma su daina wani faɗa-faɗa a tsakaninsu. In suka haɗa kansu zai zo mu ma su haɗa kanmu, a tara mu kamar yadda sauran suke yi, mu ma a yi mana, ko ba gaskiya ba?
To al'umma ta isakka, duba dai da cewa mun ga inda kamar mu ce iyayen gidanku kudu suke wahala a kanku a tun farko, za mu ga cewa ko da ɗan wasan ku ne wasa ya haɗa, inda suke masa wahala, su yi masa wannan, su yi masa wannan, da 'yan wasan ku waɗanda har kafin ma a ce kun kai ga haka, inda da kudu suke wahala da ku da sauransu, kuma yanzu suna neman a share musu hawaye. Ya ba za a yi ba za ku yi wannan kundin bala ku kuma ku je ku share musu hawaye ba?
Maganan gaskiya Musbahu, akwai wanda zai ce ma ya yi ma abu, amma maganan gaskiya bai ma ba. Ba wai ba sa yi ba. A kashi uku, kashi ɗaya da rabi na yi, kashi ɗaya da rabi ba sa yi, sai ƙarya. Sun fi ƙarya, su shiga YouTube su dinga zagin 'yan dambe, suna faɗan aibinsu wanda ba haka ba ne, suna wulaƙanta mu. Yanzu akwai wani taron kudawa da aka yi a Kano. Ni ina Katsina. A gabana aka kira 'yan dambe, amma ni ba a kira ni ba. To ya za in je?
To ba ka ganin cewa su da aka kira wancan 'yan damben, kai ba a kira ka ba, ai ana ganin kai an isa da kai, ko ba a ce ma ka zo ba ana ganin za ka zo?
To ni ban da labarin abin, sai ana gobe abin sannan ake kira na. Wanda ya kira ni mai gidana mun tare na Amadu ya kira ni, yake gaya mu, ya ce ya za a yi biki a kudu, Baka zo ba kuma an ce duka kudawa su zo. Sai na ce mai ni mai gida, tsakani da Allah ba wanda ya kira ni. Ba wanda ya kira ni ya ce mun gashi ana yi. Amma in ka ce mun in zo, zan zo. Sai ya ce mun wai sun ce wai in suka ce in zo ba zan zo ba, amma sun ce in kira ka ka zo. Ni in na ma magana za ka zo. To kaga wannan ai ba magana ba ce. Ko ba haka ba? Ai duka masu gidaje na ne, waye zai kira ni ya ce in zo in ce ba zan zo ba? Eh, shine na ce mai to zan zo. To ka san kana naka, Allah na nashi. Washe gari eh na tashi da rashin lafiya, kaga ba maganan zuwa, ya ban samu zuwa ba. Na sha zagi, an zazzage ni.
To misali da ka tashi da rashin lafiya, ka buga waya ka sanarwar shi mai gidanka ciyaman na kudu, shi Muntar na Amadu?
Eh, shi mai gida ai na kira shi na gaya mai, ce min to ba wani abu. Tun da baka da lafiya, komai da lafiya ake yi. In ka zo Kano baka da lafiya, to kaga ba me za ka yi? To sai dai kai kallo. To ka gani, kaga irin wannan matsalolin tana faruwa da 'yan damben mu da yawa, ba wai akan ni kaɗai ba ma. Shi sa wasu sai ga sun zuciyarsu ta kai wani waje wanda za ga mutum ba kude ne kai, babba ne kai, amma ka dinga zagin wani dun bai yi abin da kake so ba, kuma wannan abin da kake so bai yi ba, Allah ne bai sa ya yi ba.
To alin ba ta isa ka misali, baka ganin cewa kudu ita da ta taso da jarumta ta taso, wanda idan suna ganin kamar ba ku yi abin da ya cancanta na jarumta ba ku yi ba, wanda idan ana muku faɗa shine za ku fi dagewa ku yi wannan abin na jarumta, baka gani da haka?
Ai Musubawu, ka sani kuma zan ƙara jaddada ma, da kudu da arewa da gurmaɗa ba inda suke da ƙarancin 'yan wasa irin kudu. Kuma mu a haka muke, ba mu da yawa, kuma a haka muke ƙoƙari, in za a kashe mu sai mun yi. Amma yanzu ana so a raba mana kai mu 'yan damben, amma raba mana kai, ba mu da kishin 'yan uwanmu. Mutum ba zai ga amma abu bai yi kishi.
To alin ba ta saka, me yasa ku a kanku, mu dawo kanku ku yan damba, me yasa ku ba kwa misali ba kwa son yan uwan naku, wasu kuke son wasu misali, ko kuma in ce rigima take faruwa tsakanin ku ko yan damban?
Gaskiya ne. Kaga kaman zan ma misali, kaman Dogon Aleka da ya koma kudu, tun kafin ya koma arewa dama yana magana ce 'yan damben kudu ba sa ƙaunan shi, 'yan damben kudu ba sa ƙaunan shi. Ta kai ta kawo ya zo ya ce 'yan kallon kudu ma ba sa ƙaunan shi. Ai abin da ya sa kenan ya koma arewa. To kaga irin wannan akwai shi fa, ana yi, ba wai ba a yi ba ne, ana yi. Saboda mu yawanci da yawa akwai wanda inda ba su kai zuciyarsu ne saboda tuni sun irin yadda Dogon Aleka yi.
To yanzu alin ba ta saka, duba da cewa ko an ga irin ƙoƙarin da kuke yi, ku me yasa ba a fito an ce misali ko ba a ƙaunar ku ba ko ba waye? Saboda duk an ga duk tsiya duk rintsi kuna yin damban kuma kuna yin ƙoƙarin abin da kuke yi. Ba ka ganin cewa shi ba sa bayi musu ƙoƙarin da suke so ne, shi yasa suka ga cewa kawai kamar ba sa yi da shi a wannan lokacin?
Ai musu babu Kano, Dogon Aleka ba garkuwan Bagon Musa ba. In autan in kaddaran autan Dan Bunza ne zai buge Dogon Aleka, bai kamata kudawa su zage shi ba, saboda su duba baya damban da ya ma kudu, ko da ya koma arewa ba lallai ya musu ba.
To misali kai ya aka kasan an zage shi?
Ai da ba a zage shi ba, ba zai zo ya yi hira ba ya ce an zage shi. Kuma ni ina da hujjan da na gaya ma wannan magana, saboda ni ai na je Kano ran final, a nan aka samun hujjoji da na tabbatar an zage shi din.
Shi yake gaya ma ko kuma kai ka ji?
Ko magana tun da ya koma arewa, ko magana ni ban ma gan shi ba, har na je Kano na dawo ni ban haɗu da shi ba. Amma wanda na samu na yi magana da shi ba kude ne, ya kai ba kude, don in takalmin kudu ne kai yana ƙaunanka. Yake gaya mun, ya ce shi fa yaron nan akwai abin da aka mai ya koma arewa. Tun da ya gaya mun ban ƙara yin magana ba, na tabbatar abin da aka mai daman akwai wanda suke mana, akwai iyayen gidajenmu wanda suke mana irin abin. Kawai muna kai zuciyarmu nesa ne, saboda mu ba wai don su muka ba don su muke buga ma kudu damba ba. Kawai mu muna ma kuɗin ne, mu kudawa ne, ko a ba mu ko a hana mu, mu muna kudu, ko kashe mu za a yi muna kudu.
Gaskiya ne. To yanzu misali alin ba ta isa ka, mu komo kan shi Dogon Shamsu, wanda Dogon Aleka wanda ya koma Dogon Shamsu. Yanzu misali gashi ya fita kuma har ya dan fara ya kudu banna. Yanzu ya kaji a ranka, kai kake sa ran in kun haɗu da shi zaka kama shi don bai, ko kana ganin yaya abin yake?
Ai maganan damba ma ai kai ma ka sani, sai dai in ba a haɗu ba. Duk da Ban ji daɗin shi komawa arewa ba, saboda ai ɗan uwanmu ne. Yanzu kaga ba Ebola, ba Bagon ɗan Kanawa, ba Ɓare-ɓare, babu Tofik Dogon Aleka, ba Maila Maila Bahagon Aleka. To yanzu kaga muna da ƙarancin 'yan wasa, kuma gashi ya ƙara fita, kaga mun ƙara ƙarancin 'yan wasa. To kaga dole in ji wannan haushin, amma tunda shi bai iya sarrafa zuciyarsa ba har ya sa ya canza wuri, to kaga ya zama abokin neman abinci.
Gaskiya ne.
Kaga dole a nemi abinci.
To amma kuma akwai wata kalma da na ji ka faɗa a ranka wacce kake cewa baka ji daɗin komawarsa ɓangaren Jamus ba. Da alamar cewa idan za ku taka damba da shi dole za ka ji tausayi akan ku buga damba ko ka dake shi a wannan lokaci.
Ai ba maganan tausayi. Neman abinci kawai za a yi.
To neman abinci za a yi, amma an ga da yawa a zamani a tarihin Kudawa a baya a da, idan Bakude aka ji labarin wani Bakude ya kashe wani Bakude a wani gari, Bakude yana iya ɗaukar jakarsa daga wannan lokaci ya tafi don ya je ya rama wannan kisa da aka yi wa ɗan uwansa Bakude. To amma yanzu abin mamaki, kun ji wannan wanda ya muku tawaye ya fita, wanda ya fita daga cikin ku ya koma Jamus kuma ya fara muku ɓanna, ba ga kun ɗauko jakunkunan ku kun to don ku bige shi ku wucewa kudu wannan haushin ba.
To ai sa na gaya ma babu haɗin kan. Kaga da haɗin kan ai da towa za a yi tare.
Haɗin kai ai zuciya a jikinku take, kuma duk kuɗi an san shi da wannan zuciya ta dambe, wanda ba menene haɗin kai sai an haɗa kowa sai ya haɗu ya ce muku ku taho sannan za ku taho, ai zuciya a jikinku take.
Ai ba wannan nake ma magana ba, inda da haɗin kan yadda aka ji, ai ga wannan ya taho, wannan ya taho, wannan ya taho.
Ok, akwai 'yan damben kenan.
Yau ai mu 'yan damben nake ma magana ai. Ai ka gani ba wanda ya zo.
To yanzu ya za a yi ku 'yan damben ku haɗa kanku?
Ni dai gaskiya ban kwana da kowa ɗan dambe, ban tashi da kowa. Ni kuma duk wanda zai gaya ma ni ko ƙaramin yaro ne kai ina son ka. Saboda ban san ranar da za ka mun ba. Kuma ni ban isa ma abin da Allah bai ma ba.
Haka ne.
To ka gani, amma ni ba na baƙin ciki da kowa, duk wanda ya sani. Amma a 'yan damben mu maganan gaskiya akwai wanda suke baƙin ciki da wani da wasu da yawa. Ka san ba a taruwa a zama ɗaya, kuma ba a mutum ba a kuma ɓaci gaba ɗaya.
Haka ne.
Dole in kaga wannan ɓatacce kaga ma gyararru, in kaga ɓatacce dole kaga gyararru, kaga yadda abin yake.
To Alin Bata Isarka, akwai Guramaɗa, akwai Jamus, akwai kuma ku Kudawa. Yanzu a ɓangaren Guramaɗa wani ɗan dambe ne wanda kake shayi?
A Guramaɗa gaskiya babu.
Kar ka manta fa akwai su Sarki Garkuwar Cindo, akwai su Dogo Mai Takwasara.
Ai ni tun da na gaya maka babu, babu.
To yanzu an ga akwai yaran matasa wanda suka taso a jihar Kano wanda aka ce sun zo sun ja layi sun ce ba kudu ba Jamus, inda wanda zai zo ya haura wannan layin ya haura. An ga kai ka je so ɗaya ka nemi ka haura wannan layin da suka tsallaka, amma da ka fuskanci uwa kallon ka suke sai ka dawo da baya, ka dawo ka dawo ka zo ka ɓuya a garin Gawan Bature.
To ai ni ban ga layin ba. Kuma ai da kai ka da na da ni ka gani ban sani ba. Kai da ka sani ai kamata kai ka gaya mun.
To za mu gaya maka layin. Mu da muka ga layin kuma muka ganka ka je ka so ka tsallaka layin ka koma, muna lura da kai. Ranar Lahadi ka je jihar Kano, haka aka yi?
Wannan gaskiya ne.
Ka tuɓa riga ka, haka aka yi?
Riga kuma ka na ma so in yi dambe da Dogon Aleka.
Ka kewaye fili, haka Tsaya tukun, ban zo da wannan ba.
To yayi.
Haka duk in na tambaye ka ka tabbatar min da haka. Ka kewaye la'ida, ka kewaye fili da ka tuɓe, haka aka yi?
Na kewaya.
To da ka kewaye fili kuma mun ga ka kuma kewayawa ka koma baya ka je ka sa rigar ka.
A'a, ban sa riga na ba.
Ka tabbatar da To baka sa
Ban sa riga na ba musu babu. Sai da aka yi final da na so in yi dambe. He ciyaman ya ce damben final ɗin da za a yi shi za a yi. Kana ga damben da takawa da kisan ko minti ɗaya ba a yi ba. Sai 'yan kallo suka cika gidan. To kaga ai maganan dambe babu kuma.
To da yawa Gurmaɗa sun ganka kayi wannan kewaye, Jamawa sun ganka kayi wannan kewaye a wannan ranar final. Akwai jamawan da suka ce alhamdulillah babban naman da muke so mu ci ya zo gobe Monday, idan Allah ya kai mu za mu kama shi mai kace-kace da shi. Aka ce da asuba ka ɗauko kayan ka ka baro jihar Kano ka to garin Gawan Batu.
Eh, gaskiya ne, akwai dalili da yasa na dawo.
Gudu, eh.
Ba wai guduwa ne ba.
Na'am.
Akwai dalili da yasa na dawo. Saboda akwai wani abu da za a mun a nan garin. Amma abun na so in gaya ma, amma zan gaya ma ko da an jima ne, saboda bai gama tabbatuwa ba. Amma zuwa an jima zuwa ƙarfe 5 Abin za a yi maganan. In dai maganan ta tabbatu, zuwa an jima za mu dan ƙara ko short hira ne, sai in gaya maka. Akwai abin da yasa, akwai dalili.
Abin a ranar Litinin ne za a yi ma?
A abin zai iya kasancewa kamar rana ita yau, zai iya kasancewa kuma sai dai an yi maganan da zan
To ya ake daga kwanan ka ɗaya ka gudu, ana harin ranar Monday za a yi watan daka, kuma kai ina ji an kiwoyo an dan baka labarin za a yi watan daka shine ka gudu?
To ai ni Kano sun san waye Dan Ali. Sai dai ko labari ba za a gaya musu ba. Saboda sai dai su su baka labarin Dan Ali. Duk dan kallon da yake Kano. Ko kudu ko arewa ko gurmaɗa, sai dai baka labarin.
Gaskiya ne, mu ma za mu ba da labarin Dan Ali, amma a da. Eh, ba mu san yanzu ba.
Har gobe. Har gobe yadda ka san Dan Ali haka yake. Ka san mu a ba mu ci ne a ga aiki. In aka hana mu ci, to za a ga ɗan kare.
To yanzu a gurguje, duba da cewa mun ga kamar lokacin kusan ƙarfe 4 ta karato kai a wannan lokaci, kafin mu dawo hira ta biyu, yanzu mutane za su zira ido duk duniya, ba da daɗewa ban Allah da za su ji wannan hirar da muka yi, wanda yake America ma zai ji. Saboda haka Alin Bata Isarka, an ga alamun cewa ka gudo daga jihar Kano ka da Gawan Bature, amma na biyo ka na lalubo ka a Gawan Bature, yanzu an ji ka. Ba mu sani ba ko nan gaba wannan abin zai sa ka je ka tarar da yaran nan matasa da suke neman ka a jihar Kano, ko za ka je ka share kudu.
Na ma alƙawali in dai abin da bari ma mutuwan gama ɗaurin auren ƙanwata za a yi bayan sallar sati ɗaya. To nan garin suka ce za su mun biki, in ya uri su mun biki ajo wanda ake yi, sai in je. To ni kuma na ma alƙawalin aka yi wannan, ni kuma zan zo Kano. Duk adadin da kake so in yi a Kano zan mashi.
A'a, ba adadi ba. Yanzu masu saurare suna jin ka. Yanzu an yi biki bayan sallah, za ka zo Kano kai kamar sati ɗaya?
A ba, zan zo Kano in yi wata 2.
Za ka zo Kano kai wata 2? To yanzu kamar yaran nan da suke tashi yanzu, ka san dole in ka je ba za su baka ba. Kamar yara an ce su Bagon Alkawoji, su Ramadan, su waye, duk dai ga su nan, wanda yara ne wanda yanzu sun taso su ake faɗa, wanda ana ganin cewa kamar su suka hana ku rawan gaban hantsi yanzu. Yanzu wayan yaran an san ba za su ƙyale ku ba. Ya kake gani, ka shirye kudurar za ka je ka kama su a damba, ko kuma yaya kake gani in sun kama ka za ka ce su yi haƙuri?
Ni ka gani da kamar ni da su, ka gani kamar babba nake a wajen su. Ka gani ba zan zubar da girma na ba in je in ce zan kama yaro.
Eh, a in sun kama ka na ce ai dama ba za su kai ba
kama. Ai baka sani ba, ko jariri ne ya kama ni sai mun yi damba, ba wai wani in dai ka kama ni to za mu yi damba da kai. Ko waye kai.
To masu kalmar da sauraron mu a wannan lokaci, kun ji da muka tattauna da Dan Alin Bata Isarka akalla ba sarrafa tsawon minti 19 zuwa minti 20. Kun ji yanda ya yi alkawari, ya ce idan Allah ya kai mu bayan sallah zai zo jihar Kano, wato kamar su Ramadan, su Bagon Alkawoji, su kai ga nan da yaran nan matasa wanda suke ji da kansu, ya ce ku shirya. Yawwa, kuma in ya duro ba za a fasa ba. Amma dai na san cewa Alin Bata Isarka, a ƙarshe me zaka ce wa mutane?
Gaskiya ne, ina ma kowa fatan alkhairi, da wanda suke ta neman mu da wanda dama muna tare da su, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ba kowa zaman lafiya.
To na ji an ce za a yi ma ajo a wannan gari, sun sa rana ne ko ba a sa rana?
Eh, zuwa an jima dai in muka zo hira ta biyu sai ka ji magana.
To shikenan, za mu ji magana. Daidai da a wannan lokaci kun ga kamar yadda muka tattauna a wannan ƙauye dai, na dinga ziyarto muku shi, ina zuwa har sai na fitan muku da Alin Bata Isarka daga cikin wannan ƙauyen. Ya ji ya tarar da matasan da suke jiransa, dan an gan shi ya kyallara ya kuma gudowa, an ce sun koro shi. To za mu zo mu ga su suka koro shi ko yaya ake ciki a wannan lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a faɗin Najeriya, kamar yadda kuke ji na a ko ina da ko ina. In Allah da ku ci gaba da biyo mu insha Allah. Mun gode. Allah. Yanzu coronavirus ya ce Shagon Mai Takwasara ya nemo shi, saboda haka ba zai yi wannan damba ba. Me yasa tun je bai kama shi ba? Eh, amma ya ce wai nemo shi, shi yasa ba zai yi ba. To Allah ya kiyaye. To masu kallon mu, ga kuma wani dambanan. Ga Shagon Yalo Dan Suru nan, wato shine mai gajeren wando mara hula, shine dan Gurmaɗa. Gashi nan Gurmaɗa ne da Bakude ko da Ba'are. To Gurmaɗa ne da Ba'are fa. Auta Shagon Mamman shi kuma sunan wannan yaron mai hula. To ga dai lambar nan fa, za mu gani. To.
Masu kallon mu, ga dai damban nan fa kamar yadda kuke kallo muke kawo muku a wannan gari na Gawan Bature. Ta ga dai damban nan, shagon Yalo Dan Suru kai kuma tsa fili. Ta gashi nan sun goma fili fa, za fa a yi wannan, za a yi ta ta kare yanzu. Eh, shagon Yalo Dan Suru, shagon Yalo Dan Suru, ayya ayya, an bi shi fa, an bi gurma dan fa, gurma dan takewa yake, ko me ya gano ba mu sani ba. A shagon Yalo Dan Suru gashi nan, shagon Yalo Dan Suru ba dan gurma dan dai shine mara hula, shi kuma wannan shagon Mamman. Ta ga dai lamban nan, shagon Mamman shine daga ɓangaren Jamus. Musbahu Kano YouTube ke ga muku wannan dan ba garin Gawan Bature. Ga dai damban nan. Gashi nan, ayya ayya, amma gurma da ba gurma dan yayi waje ba. Anya wannan ya sha ruwan gurma dan kuwa, na ga gudu yake yi.